قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على النبي الكريم نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, masu kallo da sauraron wannan tasha mai albarka, tashar mu ta Sunna TV, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shiri namu. Idan mai sauraro yana tafe tare da mu a yau ma muna tare da shehin malami Shehu Usman Abubakar, wanda ya tattaki daga jihar Kebbi ya kuma amsa gayyatar mu a wannan ɗaki namu na watsa shirye-shirye. Idan mai sauraro na biye da mu a darasinmu da ya gabata, mun tattauna ne akan cewa wanne ne addinin gaskiya tsakanin addinin Musulunci da addinin Kiristiyaniti. Mun ɗauko bayani da sharhi, sai abokin tafiyan namu ya harare mu, wato lokaci, sai muka yi kwanan daji, ma'ana mun kwana ba a gun da ya dace mu kwana ba. Kenan wannan ma ce wanne ne addini na gaskiya tsakanin Musulunci da Kiristiyaniti kashi na biyu, domin kashi na farko ya gabata. To don haka zan juya zuwa ga bakon namu in marabce shi har ila yau. Allah shiga gafarta malam, muna maka maraba da amsa gayyatar mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To Allah shiga gafarta malam, a darasinmu da ya gabata mun dasa aya ne a daidai tambayan da muka yi cewa shin menene addinin Kiristiyaniti?
Na'am. Na'am.
Wanda aka tattaro aka tattaro bayanai dai ya nuna babu takamaiman wani bayani na kamawa.
Na'am.
To muna cikin wannan sai kuma abokin tafiyan namu ya ɗaga mana hannu. To kamar yadda darasin namu ya nuna, muna magana ne akan addinin Musulunci da addinin Kiristiyaniti.
Na'am.
Mun ji ta'arifin su duka biyu.
Na'am.
To yanzu tambayan da muke da ita a wannan zama, wanda za mu miƙa ta zuwa gare ka, shine sai mu ce shi wannan addini na Musulunci ina ya samo asali kafin mu zo na Kiristiyaniti?
To alhamdulillah wa kafa wa salamun ala ibadillah istafa Allahu khairun ma yushrikun wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar dai da bayani ya gabata a wancan karon,
Na'am.
mun tattauna game da ma'ana ko ma'anonin wa'annan addinan guda biyu. Kuma yanzu za mu shiga cikin bayani game da waton asalinsu, bi ma'ana inda suka samu asali. Waton wannan idan muka duba za mu iske akwai wasu addinai da yawa da suke a cikin wannan duniyar tamu a yau, wanda kowannensu yana dangantaka ko alaƙa da wani abu.
Na'am.
Za ka iske wani ƙabila ce, daga sunan wannan ƙabila sai addini ya samu asali ya tsirata a cikin wannan ƙabila, kamar Judaism. Judaism addini ne wanda ya samu asali daga ƙabila ta Juda.
Na'am.
Su ne Jew. Suka yadda wannan na Judaism. Kamar misali in ka duba Hinduism, shi kuma riverine area ne, wani area na ruwa, River Indus, shi ne ya samu asalinsa aka kira shi Hinduism.
Na'am.
Sannan idan ka duba ila Buddhism, shi kuma mutum ne Buddha.
To.
In ka diba Taoism, shi kuma daga Tao. Shintoism haka, Confucianism ma daga wani Confucius.
To.
Da sauran isms ne.
Duk waɗannan suna addinai.
So in ka duba kuma shi Musulunci, kuma da muka faɗa wancan lokaci, shi kuma bai da wata alaƙa da sunan wani. Da zai samu alaƙa ya samu asalinsa daga wanda kila an samu Muhammadanism da ake ganin kamar Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam shi ne asalinsa misali.
Haka ne.
To bai da wannan. Sannan bai da wani alaƙa da wata ƙabila, don ba na Laraba ba ne ko na Hausa ko na Yoruba a ce da alaƙa Ta'allaka da shi wannan abu.
Haka.
So musulunci addini ne na Allah, saboda haka ya samu asalinsa daga Allah shi kansa subhanahu wa ta'ala. Sannan tun lokacin da Allah ya halitta a bayan ƙasa, ya saukar da halitta na a cikin wannan duniya, musulunci ne ya fara. Saboda haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a taƙaice ba shi ba ne asalin musulunci, bala ce ya san asali daga gare shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Musulunci ya fara tun daga Annabi Adam, daga Adam zuwa Enoch, zuwa Noah, zuwa Abraham, zuwa Ishmael, zuwa Isaac, zuwa Jacob, zuwa Job, zuwa John, zuwa Jonah, zuwa Joshua, zuwa Jeremiah, zuwa Ezekiel, Zechariah, David, Solomon, Moses, Aaron, Yesu Almasihu, har ka dawo ƙasa. Duk waɗannan annabawan da gani har wanda ban faɗa ba, dukkaninsu musulmi ne. So a taƙaice shi dai wannan addini ya samu asali ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ya ce muna ya zaɓa muna addini zama shi ne musulunci. A cikin sura ta 5 aya ta kamar makaranta wancan lokaci.
Haka.
Allah yake ce muna al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Yake cewa today I have completed your religion unto you and I have perfected my favor upon you. Wato na cika muku addinin ku kuma na cika ni'imata gare ku. Sannan I have chosen for you Islam as the way of life and religion. Na zaɓa muku musulunci ya zama shine addini. Kaga kina zaɓi ne na Allah shi wannan addini, ba wannan wani mutum ba.
Haka.
Sannan bayan haka kuma sai ya ce muna inna dina inda la al-islam. Addini a wurin Allah shine addinin musulunci. Sannan wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, duk wanda ya bi wani addini wanda ba Islam din ba, Allah ya ce falan yuqbala minhu, Allah ba zai karɓi shi hannun shi ba. Wato baya da ainihin rabo akan shi saboda Allah baya son shi. Sannan ranar kiyama zai tashi cikin losers, wato cikin masu hasara, saboda bai riƙe abin da Allah ya sauka bayansa ba. So sannan ma'anar musuluncin nan kamar muka faɗa shine miƙa wuya. Dukkanin annabawa da suka zo tun daga Annabi Adamu har zuwa ga Yesu Almasihu, dukkaninsu suna miƙa wuya ne ga dokokin Allah.
Haka.
Mai ma'ana suna musulunci. Don idan ka ce ba su miƙa wuya, kenan ba masu ɗa'a ba ne ga Allah. Kenan abun da Allah ya aiko su ba shi suka yi ba, suna wani abu daban ne. To amma idan suna bin abun da Allah ya aiko su sau da ƙafa, in ji Bahaushe, wato suna bin shi tiriyan tiriyan, ba sa saɓa wa umarnin Ubangiji, kenan sun miƙa wuya ga Ubangiji, kenan sun ɗauki sunansu na musulmi.
Haka.
Wannan shine a takaitaccen bayani akan asalin wannan addinin musulunci.
Na'am. To kamar kafin mu wuce nan, ina jin kaman a bayaninka ka amsa tambayan da muke da niyyan yinta.
Na'am. Na'am.
Cewa wa ya fara zuwa da addinin musulunci?
Na'am.
Shin Annabi Muhammadu ne ya fara?
Na'am. Na'am.
Sai na ga kaman ka yi bayani mai kama da haka ko?
Eh, na tsakaro wannan bayani. Addinin musulunci ba addini ne wanda Annabi Muhammad ya fara ba.
Ba shi ya fara ba.
Ba shi ya fara. Shi yasa ai Allah bai kira shi annabin farko ba. Sai ya kira shi wato a cikin Alkur'ani Sura 33 aya ta 40. Allah ya ce ma kana Muhammadu abu ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa khatamun Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai kasance uba daga cikin kowane ku ba mazaje. Sai Allah ya ce a'a, ai manzon Allah ne kuma cikamakon annabawa, is the seal of the prophet. Kenan ya ƙarasa ayyuka ne na waɗanda wasu annabawan suka faru. Shi yasa da ya zo da Alƙur'ani sai ka iske Alƙur'ani ya zama shamili. Allah ya describe nashi, ya siffanta shi muhaiminan alai. Wato misali Allah yana cewa a cikin Alƙur'ani a sura ta 10 aya 37 zuwa 38.
Na'am.
Allah yake cewa ma kana hadha alqur'anu an yuftara min dunillah walakin tasdiq alladhi bayna yadayhi wa tafsil alkitab la rayba fihi min rabbil alamin.
Na'am.
Tasdiq alladhi bayna yadayhi kenan confirmation ne littattafan da suka ci gabanin sa. Qur'ani ya zo kuma ya zama cikakken bayani akan littattafan da suka kushe. Saboda haka a kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi ba ne farkon musulmi. Saboda haka ya zo ne ya iyar da ya Kammala saƙon da sauran suka zo da shi tare da ƙara bayyanar da al'amuran wato hukunce-hukunce na Ubangiji wanda ya yi a kan bayinsa.
Haka. Haka ne.
Idan ba shi ba ne farkon musulmi.
Na'am.
Saboda haka Annabi Adam musulmi ne, Annabi Ibrahim ma da shi shine uba wanda shi Kiristoci su yarda da shi, musulmi su yarda da shi. Duk da yake Kiristocin su kansu sun yi wa Annabi Ibrahim wani lam. Ya aka ce lam da Hausa abin da harshen Hausa sun sa masa wata naƙas na cewa ya haihi ɗa wanda yake ba a kan shari'a ba.
To.
Kenan ya yi zina.
Subhanallah.
A kusan wannan shi a babban dalilin da ya sa mafi yawan Kirista ba su yarda da manzanci Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Saboda wannan ɗan nashi Ismail wanda aka samu ɓangaren Hajaru.
Okay. Eh.
Suna ganin aure tsakanin Annabi Ibrahim da ita Hajaru bai inganta ba. Amma za mu zo bayanin wannan in lokaci ya ba mu, in muka zo bayani akan manzanci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin Bible, za mu bayanin wannan daki daki insha Allah.
Eh. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am, na'am. To Allah shi gafarta malam, wannan sai ta kai mu zuwa ga tambaya ta gaba.
Na'am.
Gashi ka ambato Annabi Ismail alaihi salam, kuma shi Balarabe ne, wanda ta tsatsonsa aka fitar da Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To wannan yana nuna kaman wannan addini na musulunci da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi addini ne wanda ya game Larabawa kaɗai, kamar yadda wancan wanda Annabi Isa ya zo da shi ya shafi mutanen Bani Isra'ila kawai, ko ya shafi kowa da kowa?
Na'am. Na'am. To kamar yadda na faɗa wancan lokaci, a shi addinin na Bani Isra'il dama Bani Isra'il da shi. Kuma da Allah ya aiko annabawan da ya aiko zuwa gare su, sai ya aiko su ne kawai hasatan ga Bani Isra'ila.
Haka ne.
Kuma sai to ƙarar ya faɗi haka. To haka shi ma ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Allah ya aiko shi ma sai da banin sa ƙarara. Da za mu duba Alƙur'ani cikin sura ta 7 aya ta 158, Allah yana cewa qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a. Allah yake gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka ce ya ku mutane gaba ɗaya, all you mankind.
Na'am.
Mankind ya haɗa kowa da kowa, inni rasulullahi ilaikum jami'a. That indeed I'm a messenger of Allah to you all together. Dukkanin gaba ɗaya. Ba ɗaya ba Balarabe ba ko ba Haushe ba ko Ibo ko wani Bayarabe. A Allah ya aiko shi ne ga dukkanin duniya gaba ɗaya. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira.
Na'am.
Haka Qur'ani ya tabbatar da wannan a cikin sura ta 34 aya ta 28. Allah ya tabbatar da wa ma arsalnaka illa kafatan linnas wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kuma da Qur'ani tabbatar da shi a sura ta 21 ta 107. Wannan ya tabbatar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an aiko shi ne ga dukkan duniya.
Haka ne.
Sannan saƙon nashi ma shine Alƙur'ani a cikin sura ta 17 har yanzu Allah aya ta 106, Allah ya gaya mana da Qur'ani yake cewa wa Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'alan nasi, domin ka karanta shi ga mutane, ɗaukakken mutane baki. Saboda haka babu wani mutane da aka keɓe aka ce su da musulunci.
Haka ne.
Musulunci na kowa da kowa ne, na Balarabe ne, na Bahaushe ne, na Bayarbe ne, na Ibo ne, na kowane irin ƙabilan duniya ne. Wannan shi yasa da za ka je wata ƙasa wadda ba Najeriya ba, za ka iske sallar da muke yi ta asuba, sallar safiya kenan, raka'a biyu muke.
Haka.
Duk duniya kuwa raka'a biyu yake, ba inda ake guda huɗu ko biyar ko shida.
Haka ne.
In ka zo azahar da la'asar da magrib da isha'i, duk duniya kuwa raka'a huɗu yake. In ka zo magariba, duk duniya kuwa raka'a uku yake.
Haka ne.
Sannan duk duniya gaba ɗaya za ka iske sallah biyar ne ake a rana. Babu inda za ka iske ana sallah biyu ko guda ko uku. Shi nuna maka uniformity na musuluncin kenan. Gaba ɗaya musulunci abu guda ne, duk inda ka ji saƙon ɗaya ne. Sannan Alƙur'an da muke amfani da shi ko ina guda ne.
Haka ne.
Baya da bambanci. In ka duba sura ɗaya aya ɗaya Ƙur'ani ne wanda ke Najeriya, shi za ka samu a Ƙur'anin da ke Mali, shi za ka samu a Ƙur'anin da ke Kenya, shi za ka samu a Ƙur'anin da ke Somalia, shi za ka samu a Ƙur'anin da ke India. Duk inda ka je wannan Alƙur'ani guda ne, ba bambanci.
Wato saɓanin wancan littafin da ka ƙirga kashe-kashe.
Saɓanin wancan Bible da za ka ga iske akwai versions, versions, versions. Sannan in ka ji an ce version, to za ka iske yana da bambanci da wancan. Bari in baka misali.
Na'am.
Yanzu da za ka duba King James Version. King James Version shine Bible na farko wanda aka fara fassarawa cikin yaren Turanci. A yin wannan fassara a shekarar 1611.
Da a cikin wani yare yake?
Akwai cikin Ibraniyanci, wato Hebrew. Suka canza shi zuwa Turanci. Wato sarkin ƙasar Ingila na wannan lokacin mai suna King James, Sarki James, shi ya ɗauki nauyin fassara shi zuwa yaren Turanci.
Mm. Eh.
Wannan shi yasa aka sa mai suna King James Version, wato version na King James.
Mhm.
Ya yi wannan aiki ne a shekarar 1611. Shi wannan King James Version ɗin, wasu wani ayari zan cewa na Kiristoci, wato su 32, tare da wakilci na ƙungiyoyi-ƙungiyoyi daban-daban guda 50 na Kirista suka zauna.
Mm. Haka. Na'am.
Kaga wakilcin ƙungiyoyi 50 ga manya-manyan masana guda 32, su 82 suka zauna a wato a shekarar 1952.
Mm.
Suka zo suka yi revising wanga King James Version, suka yi mai gyare-gyare, sai aka hito da abin da aka ce mai Revised Standard Version.
Mm. To.
To a cikin wannan Revised Standard Version, in ka duba preface nasu, sun yi magana a kan wanga King James Version ɗin, preface ɗin a paragraph na 7.
Mm.
Zaka sun ce, "Yet the King James Version contain grave defects.
To.
By the middle of the 14th century, due to biblical studies and discoveries of many manuscripts that are more ancient upon which the King James was based, it has made manifestly clear that there are so many and so serious mistakes as to call for revision."
Mm. To. Mm.
Wato bai ma'ana suka ce ya King James Version contain grave defects. Wato wanga littafin na King James Version, wannan Bible ɗin, yana da illoli masu yawa.
Mm.
Za ka iske akwai historical fallacy, historical linguistic error, akwai anachronism, plagiarism, inconsistency, interpolation, contradiction, addition, deletion, duk wa'annan suna zube a ciki.
Mm. Mm. To. Mm.
Har da pornographies ma kana samu a ciki.
Mm.
To saboda haka sai suka yi revise na suka ce okay, yana da great defect. Ba suka ce a wuraren ƙarni na 14, saboda samun haɓakan ilimi na kiristancin na theology ɗinsu ya sa an gano wato kurakurai da suka bayyana a fili.
Mm. Mm.
Saboda haka dole aka kira wato konkoma ko kuma gyaran shi.
Haka ne.
To gyaran ne aka yi aka fito da Revised Standard Version of 1952. Shi ma an ga Revised Standard Version ɗin a 1971 an sake revising nashi, sai aka fito da New Revised Standard Version.
To. To. To.
To ba shi ba ne magana.
Mm.
Magana ne so in nuna maka ce maka suna version akwai saɓani da sauransu.
Mm.
Da za ka duba ayar da ke magana akan Allah ɗaya cikin Allah, Allah uku cikin ɗaya, Trinity kenan.
Eh.
To za ka iske su waɗanda suka yi gyaran wancan King James Version sun cire wannan aya daga cikin Revised Standard Version, ba su sata ba, tana cikin kurakuran da suka ce akwai a can.
Mm. To.
Wannan aya tana cikin wasiƙa ta farko ta Yohana Sura 5 aya 7.
Mm.
Abin nan First Epistle of John chapter 5 verse 7, inda yake cewa, "For there are three that bear record in the heaven, God the Son, God the Father and God the Holy Spirit, and these three are one." Wannan aya an cire ta daga cikin Revised Standard Version, daga cikin kurakuran da ke akwai.
Eh.
Da zan baka misali a cikin littafin Yohana Sura 3 aya 16, inda suke cewa, "For God so loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever believeth in him shall not perish but have everlasting life."
Mm. Mm.
Saboda ƙaunatar duniya da Ubangiji ya yi, sai ya aiko ƙaunataccen ɗansa ko kuma haifaffen ɗansa, begotten.
Mm. Mm. Mm.
Kalmar begotten wato kaman a hanyar tarawa ko saduwa ta ƙananan dabbobi, ita ake ce begotten a fassara ta dictionary.
Mm.
To in wannan wato kamus kenan, to in wannan shine ma'anansa, to kana son ka ce Allah ya biyo irin hanyar ƙananan dabbobi na saduwa ya haihi Annabi Isa?
Mm. So.
To su wa'annan Kiristoci suka gano cewa wannan shi ma na cikin kuskure, sai suka ɗebe wannan kalmar begotten da ke cikin King James Version, suka cire ta daga cikin Revised Standard Version.
Mm.
Sai suka ce, "For God so loved the world that he gave his only son," ba sa only begotten son ba.
Eh.
Aka cire wannan.
Haka ne.
Da zan baka misalin kadiba littafin First Samuel, wato wanda suke ce ma Sama'ila na farko, Sura ta 13 aya ta 1.
Mm. Haka.
In ka duba ta a cikin King James Version, ka koma can ka duba ta a cikin Good News Bible, za ka iske babu ma aya ta 1, an cire aya ta 1, aya ta 2 fara. Akwai irin wayannan da yawa. Wayannan suka nuna muna yan ka ce version akwai bambanci.
Version akwai bambanci, amma Alƙur'ani shi ɗaya ne, duk inda ka je duniya baya canzawa.
Haka ne.
To sannan ba ma baya canzawan ba, ba ka kuma iya yin shi. Wai ka ce ka zauna ka yi naka, kamar yadda za ga an sha iska, an zo da Bible. Yau an samu sabon Bible, kamar mata suna ganin sun fara irin wannan a ƙasar America cewa a Bible na magana yana waɗin "Son of God, Son of God", an yi ta batun mata. To lallai a yi revising su ma mata a sa wasu daughter of God. To irin wannan kaga wannan iya zama ya sha iska ce gyara za a yi a sa irin wannan. To Alƙur'ani ba wannan. Alƙur'ani in ka duba, Ubangiji subhanahu wata'ala ma ya ƙalubalanci al'umma ma da su irin shi. Za mu zo maganan wannan ƙilin nan gaba, saboda wannan ƙalubalanta sai ka ji dalilan da yasa Ubangiji ya ƙalubalanci al'umma, sannan ka ga abubuwan da Ƙur'ani ya tattara wanda yake duk da al'umma suka ba su irin shi ba.
Eh, ƙwarai kuwa. Haka ne.
Wallahu ta'ala.
To Allah ya datar da mu. A malam, kamar yadda kai bayani, kenan addinin Musulunci gamammen addini ne, ba na Larabawa ba ne ko waɗanda suke tsibirin nan na ƙasar Saudiya kaɗai.
Na'am. Na'am.
To yaya zai zamo kuma ga can an ce an aiko Annabi Isa zuwa ga Banu Isra'ila?
Na'am.
Kenan da manzonsu da littafinsu.
Na'am.
Ga wannan an ce kuma ga gamamme ne aka aiko wa kowa.
Na'am.
Za su bar nasu ne su bi nasa, ko yaya abin yake?
To wannan tambaya taka mai kyau ce. Wato bari in baka ɗan takaitaccen ansa ma daga cikin Bible ɗin.
Na'am.
Akwai wata magana da Bulus ya yi. Bulus kenan shine Paul, shine asalin Kiristancin.
Na'am.
Ya wannan magana a cikin wasiƙa ta farko ta Korintiyawa, Sura ta 13, aya 9 zuwa 10. Yake cewa, "For we know in part and we prophesy in part, but when that which is complete come, the one that is in part shall be kept aside." Cewa ilimin ragagge ne, bai cika ba. Saboda haka karantar son ma bar cika ba. Yace amma idan cikakken ya zo, wanda ba cikakken ba aje shi gefe, abi wanda ke cikakken. For we know in part and we prophesy in part, but when that which is complete come, the one that is in part shall be kept aside. To za ka yi mamaki, wanne ne yanzu a cikakke, wanne ba cikakke? Sai ka tambaya, wanne ne a cikakke? Shin Bible ne a cikakke? Qur'ani ne bai cika ba? Ko Qur'ani ne cikakke, Bible ne bai cika ba?
Lallai haka ne.
Tunda ya ce wanda karantar su bar cika ba, ya yi tabbatar bar cika ba. Sannan ilimin nasu bai cika ba, ragagge ne. Amma idan cikakken ya zo, to wanda bai cika ba aje shi gefe, a ɗauki wanda yake cikakken.
Za a ajiye shi.
To sai mu duba. Bible ya yi magana a cikin littafin Yohana, Sura 20 aya 30. Yake cewa Jesus performed miracles, many miracles, signs and wonders in the midst of the disciples which are not recorded in this book. Yesu Almasihu ya yi wasu al'amura na al'ajabi masu yawa a gaba ga sahabbansa wanda babu su a cikin littafin nan.
Haka ne.
Kaga ma'anar littafin bai cika ba kenan.
Eh.
Kaga
Wato za su zo a wani littafi kenan.
Babu su a cikin wannan littafi. To ina za ka samu waɗannan mu'ujizojin Yesu Almasihu da babu a Bible? Magana ta farko kenan. Magana ta biyu kuma har yanzu a cikin littafin Yohana, Sura ta 16, aya ta 12 zuwa 14. Yesu Almasihu yake magana. Yake ce musu, ina da abubuwan da zan gaya muku da yawa, amma ba za ku iya gane su ba a yanzu. Ya ce amma idan wannan ruhi na gaskiya ya zo, to shi zai aza ku ga dukkanin gaskiya. Ya ce saboda shi wannan ruhi na gaskiya ba zai yi magana da son rayuwarsa ba. Duk abin da ya ji shi zai gaya muku. Zai tsarkake ni, zai ɗauko wasu abubuwa da suke nawa ya gaya muku. Zai gaya muku abin da yake tafe da kuma wato hisabi ko hukunci. Wannan shine profesan da ya musu a cikin Bible.
Eh, a cikin Bible wannan ayan ta zo.
To idan ka duba wannan, ka duba waccan ayar, ya yi aikata wasu mu'ujizoji da yawa wanda babu su a cikin littafin nan. Ina za ka samu waɗannan mu'ujizojin? Ina za ka samu su yanzu?
Sai cikakken ya zo kenan.
Sai wannan cikakken ya zo. So wannan cikakken kuma shine me?
Shi zai kawo bayanan da babu a cikin nan na wa'annan al'amuran al'ajubi da yawa. To sai mu duba. Ƙur'ani ya zo mun da su ko bai zo mun da su ba? A cikin Bible, Yesu Almasihu ya yi al'amura na al'ajabi da yawa. Amma Bible ya karantar da mu cewa abu na farko da ya fara yi na al'ajabi shine ya canza ruwa zuwa giya. Wato changing water into wine. Ya yi wannan kuma yana ɗan shekara 30. Kuma shine abin al'ajabi na farko da ya yi. Canza ruwa zuwa giya. To, idan shine na farko kuma yana ɗan shekara 30 ya yi shi, to sai mu duba a musulunci fa me ya faru? A musulunci shine Yesu Almasihu ya yi al'ajabi na farko ran da aka haife shi ya yi magana.
Ƙwarai kuwa.
Shin wannan akwai shi a Bible kuwa? Babu.
To.
Shi yasa wancan Yohana masanin tarihi yake cewa Yesu Almasihu ya yi al'amura al'ajabi da dama wa'yanda babu su a cikin littafin nan, kuma ya yi su ne gaba ga sahabbansa. To ga na farko, Ƙur'ani ya gaya mun, to na farkon shine ya yi magana ran da aka haife shi.
Ƙwarai kuwa.
Bayan da mamarsa Maryam alaihi salam, peace be upon her, ta ɗauko shi zuwa wajen mutanenta.
Haka.
Suna ganinta suka fara sa mata zargi. Suke ce mata lallai ta zo da wani abu baƙo. Suka ce mata ya ke o Haruna, babanki fi ba mutumin banza ba ne, mahaifiyarki kuma ba mu san tana karuwanci ba, to ke yaya aka yi ka zo da ɗa ba miji? Kenan suna zarginta da ta je ta aikata zina.
Haka ne.
To wannan zargin ma da Ƙur'ani ya nuna muna, ka san Ƙur'ani ya fito ƙarar ya gaya muna. Wa bi kufrin bi ayati llahi ko wa qawlihim ala maryama buhtanan azima. A cikin Ƙur'ani sura ta 4 aya 156 Allah yake cewa wa qawlihim ala maryam buhtanan azima, sun yi mata kiran ƙarya. Shine na wannan cewa ta aikata zina.
Haka ne.
To wannan maganan ba su barta ba har a cikin Bible. A cikin littafin Yohana sura ta 8 aya ta 40 zuwa ta 45, Yesu Almasihu sai da yi sa'in sa da Yahudawa suna canza abin ga wato kaman da hushi. Har yake ce musu ku ba ɗayan Ibrahim ba ne, don in ku ɗayan Ibrahimu ne da kun yi aiki irin na Ibrahim. Saboda haka sai ransu ya ɓaci, su kuma suka ce mishi to mu ai kowa ya san ubanmu mu ba ɗayan zina ba ne. We are not born of fornication. To me suke nufi? Idan kai ka ce wa mutum ai ni kowa ya san ubana ni ba ɗan zina ba ne, kenan shi fa.
Wato ta koma zuwa gare shi kenan.
Shi fa ɗin ta koma zuwa gare shi. Shi kuma da ya gano haka sai ran shi ya ɓaci, sai ce lalle ku ɗiyan babanku ne shaiɗan. Sai ya rama ya zage su ya ce musu ɗiyan shaiɗan. Saboda abun ya mai zafi. Ina fata ka fahimci. So shine Qur'ani ya kawo wannan da suka ganta da ɗa suka ce mahaifinta ba mutumin banza ba ne, ba mata ba karuwa ba ce, ita yaya aka yi ta zo da ɗa kuma ba miji?
Haka ne.
Ba ansan za ta faɗa musu, kawai sai ce to ku tambaye shi. Allah ya ce muna fa asharat ilaihi. She pointed to the child, yana goye a bayanta, the child in the cradle. So da ta yi pointing zuwa gare shi, her people were amazed, they were shocked. Hankalin su tashi, suna tunanin ah, kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, yaya zan magana da yaro a zanen goyo a bayan maman shi? Saboda haka yaron sai Allah ya ba shi iko ya yi magana domin kariya ga mahaifiyarsa. Sai ce inni Abdullah atani alkitab waj'alni nabiyya waj'alni mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati wa zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya wa salamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Allah ya ce zalika Isa ibn Maryam. Har zuwa ƙarshen aya. To wannan shi an magana ta farko da yayi wanda babu shi a cikin Bible. Kuma wannan mu'jiza ce.
Haka ne.
Farko kenan. A ɓangare na biyu har yanzu a sura ta 3 aya ta 49.
Na'am.
Allah ya gaya muna wasu miracles, wato mu'jizozi da Annabi Isa yi wanda ba su a Bible.
Haka ne.
Inni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayr fa anfukhu fihi fayakunu tayran bi iznillah. Zai amfani da laka ko yumbu sai ya sura ta tsuntsu, in ya yi suransa kuma sai ya busa gare shi sai ya fira.
Ya zama tsuntsu amma da izinin Allah.
Ya tashi.
Wannan mu'jizan ba ta a Bible. Bayan haka Allah ya ce Annabi Isa in ka zo wurin shi zai baka labarin abin da ka ci, ko unabbiukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Sai ya gaya maka abin da ka ci da abin da ka aje a gidanka na abinci.
Haka ne. To.
Wannan mu'jiza Annabi Isa babu ta a cikin Bible.
Babu shi.
Ƙari da ƙarau ma asalin tarihin haihuwar mahaifiyarsa da Annabi Zakariya ya yi sakurin nata a cikin temple, sannan da irin yadda Allah yake ciyar da ita abinci kai tsaye, wannan babu shi a Bible. Sannan irin addu'ar da yi, Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama, addu'ar teburin abinci da aka saukar, shi ma kan shi wannan babu shi a Bible. To kuma gashi shi Yohana da masanin tarihi ya gaya musu a cikin littafin Yohana Sura ta 20 aya 30 cewa Yesu Almasihu ya yi wasu abun nan al'amura na mu'jiza da yawa, abun al'ajabi a gaban sahabbansa wanda babu shi a cikin wannan littafi.
Eh.
Sannan shi can Bulus ya gaya muna cewa karantar son bar cika ba, sannan ilimin bai cika ba, amma idan wanda a cikakken ya zo, to a aji wanda bai cika ba, a bi wanda yake cikakke. To wanga da bai cikan gaba kuma baya ɗauke da mu'jizoji na Annabi Isa kamar yadda shi wancan ya faɗa alaihi salam.
Haka ne, haka ne.
To sai ga wani ya zo tare da bayani akan mu'jizojin da Annabi Isa ya gabatar alaihi salam wanda babu shi a cikin littafinsu, sannan kuma ya kawo bayanin mu'jizar da ke akwai shi a cikin littafinsu.
Haka ne.
Kenan ya game gaba ɗaya. Ke wannan shine cikakken littafi.
Na'am.
Ka fahimta?
Na'am.
Saboda haka kenan sai a aje wancan wanda bai cika ba, shine Bible ɗin.
Na'am.
Don ce maka Bible bai cika ba, kana ma ya tambaya na wane Bible ɗin. To amma dai a halin kowane Bible ka ɗauko, za ka iske wannan ragowa, wannan naƙas ɗin akwai shi a cikin shi.
Na'am.
Saboda haka sai a aje Bible ɗin, a riƙi wanda yake cikakke, shine Alƙur'ani.
Haka ne.
Kamar da karanta son ta nuna.
Wato dai amsa dai a nan da zuwan wannan manzo wanda yake da gamammiyar saƙo, sai a ajiye wancan a rungumi wannan, kamar yadda ma a cikin littafinsu an ba da shaidan haka.
Ka fahimta? Eh. Na'am. Na'am. Madalla. Ƙwarai da gaske. Eh.
Allah ya datar da mu. A masu kallo da sauraronmu, muna nan ne bisa darasinmu mai taken wanne ne addinin gaskiya tsakanin addinin Musulunci da Christianity. Kuma muna tattaunawa ne da shehin malaminmu Malam Shehu Usman Abubakar, wanda ya yi tattaki daga jihar Kebbi. Muna fatan Allah ya amfanar da mu cikin darussan da muke gabatarwa. To Allah shi gafarta malam, kamar yadda na faɗi a darasin namu mai harshen damo ne.
Na'am.
Mun ji ina addinin Musulunci ya samo asali, mun ji kuma gamewansa da zamowansa babban saƙo na kowa da kowa.
Na'am. Na'am. Na'am.
To a ɗaya gefen fa, shi addinin Christianity ina ya samo asali?
To, a shi dai Christianity addini ne wanda ke an fara shi ne bayan wucewar Yesu Almasihu.
Bayan ma ya zo har ya wuce?
Ƙwarai da gaske.
To.
Don Christianity ɗin kamar daga sunansa ne, wato Christ. Christ kuma shine Messiah, the anointed one. To amma duk da yake sunan na da alaƙa da sunan shi, addinin ya zo ne bayan ya wuce.
Eh.
A yi shi yasa kaga babu wani record, wato wani bayani wanda yake a cikin Bible game da Kiristancin, wato Christianity a lokacinsa.
Eh. Haka.
Shi yasa kaga in ka duba Bible ɗin farko har ƙarshe ba wani kalmar Christianity a cikin shi. Don da akwai shi, da Yesu Almasihu ya yi karantarsuwa da addini mai suna Christianity, lallai da marubutan nan sun ko kawo wannan bayani a cikin abin da suka rubuta.
Haka.
To amma bai yi wannan ba. Saboda haka shi yasa babu wani sunan Christianity a cikin Bible gaba ɗayansa.
Haka ne.
Sannan shi wannan mutum Bulus da ya zo ya ƙirƙiro wannan addini, ya zo da shi ne domin ya ɓata karantarsuwa ta Yesu Almasihu.
Subhanallah.
Wannan magana ta tabbata a cikin littafin Ibraniyawa Sura ta 6 aya ta 1, inda yake cewa su fita batun wato the abun nan elementary doctrines na Yesu Almasihu. Wato wannan karantarsuwa ta Yesu Almasihu a hita batunta zuwa ga maturity. To meye maturity za a ɗauka a hita batun karantarsuwa Yesu Almasihu? Haka ya zo yana cancanza musu karantarsuwa. Hatta da maganan Yesu Almasihu ya mutu domin zunubinsu, maganan cewa shi ɗan Allah ne, duk wannan bawan Allah ya kawo shi. Da za ka duba Bible Ka karanta Ayyukan Manzanni a sura ta 9, da bakin sura ta 9 ka karanta labarin, za ka ga labarin shi wannan Bulus ɗin. Lokacin da ya zo wurin sahabban Yesu Almasihu, ai yana kisan su ne, yana biyan su, yana takura musu.
To.
Har suka fara tunanin bari su mai da martani shi ma su kashe.
To.
To lokacin da ya sheƙa ya je wajen ɗaya daga cikin sahabban Yesu Almasihu, ana kiran shi Barnabas, ya dawo ya nemi a sasanta shi tsakanin shi da sauran wato disciples sahabban Yesu Almasihu. Bayan dai an yi abin da ake na sasantawa, yana kan hanyarsa zuwa Damascus. Lokaci ya ce sai Ubangiji ya bayyana gare shi, wato Yesu Almasihu ya bayyana gare shi. Da ya bayyana gare shi sai ya faɗi yana makaho baya gani.
To.
So sai Ubangiji ya masa magana da wani bawan Allah wanda yake kusa ga inda ya faɗi, ana kiran shi Ananias.
To.
Ya ce wannan mutumin ya zo ya yi masa addu'a domin ganinsa ya dawo, don da ya faɗi ya makauce baya gani, domin ganinsa ya dawo masa. Sai ce a wannan mutum wanda yake yana biyan sahabbanka, yana gallaza musu, shi zan wa addu'a kuma ya dawo?
To. Shi.
Sai Ubangiji ya ce masa a'a, ina son in yi amfani da shi ne domin karantarsuwa ta addini na. So da ya dawo wajen sahabban Annabi Isa alaihi salam, shine sai yake ce musu ai Yesu Almasihu ya ce shi ɗan Allah ne. Wannan karantarsuwan da ya kawo ta cewa ya ce ɗan Allah ne, sai yasa shi Barnabas, wanda sahabin Annabi Isa ne, sun zauna tare da shi, bai taɓa jin wannan karantarsuwa ga Annabi Isa ba.
Haka ne.
Sannan shi Markus, wanda shi kuma kamar ɗaya yake ga wannan Barnabas ɗin, shi ma bai taɓa jin wannan ga Annabi Isa ba. Sai aka fara samun fashal, mutane suka rarrabu. Akan haka suka ce sai sun kashe shi da wannan karantarsuwa. Sai ya tsallaka gini ya gudu.
To.
Da ya gudu sai ya koma can a ƙasar Galatia ya zauna yana rubuta wasiƙu. Wasiƙa zuwa ga Korintiyawa, wasiƙa zuwa ga Filipiyawa, wasiƙa zuwa ga Efesiyawa, wasiƙa haka ya kama rubutu. Wayannan wasiƙun da ya rubuta guda 13 su ne aka haɗa yanzu aka yi New Testament, wato sabon alƙawari, wanda ake kira Injila a halin yanzu.
Eh. To.
A cikin Injilan akwai littattafai guda 27. Cikin 27 ɗin nan akwai wasiƙu guda 23. Cikin wasiƙu guda 23, wasiƙu 13 wannan Bulus ya rubuta su. Sannan Bulus ɗin nan bai taɓa ganin Annabi Isa ba. Bai taɓa rayuwa da shi ba. Idan ka karanta Encyclopedia Britannica a volume 9 page 209 under Paul, za ka samu labarinsa, bai taɓa ganin Annabi Isa ba.
Wato shi bai wuce kamar matsayin dai tabi'i ba ma a gurin Annabi Isa.
Eh, eh, to saboda haka ko da ya zo Annabi Isa ya riga ya wuce. To amma sai kama rubutu yana ba da labari game da Annabi Isa. Wannan wasiƙun da ya rubuta ga mutane daban-daban su ne aka yi compiling, wato aka haɗa su yanzu suka yi making part of the New Testament of the Bible. To wannan shi ma maganar Allah ne?
To. To.
Ina fatar ka fahimce ni.
Eh, sosai sosai.
So wannan ainihin shi ne da al'amarin nashi ya kasance.
Eh, to kafin tambaya ta gaba.
Saboda haka shi Kiristancin kusan wannan Bulus ɗin shi ya zo da shi.
To.
Saboda addini ne wanda ya ƙago domin ya cimma bukatun shi.
Haka ne.
Saboda haka Annabi Isa ba shi zo da Kiristanci ba.
Haka ne.
Shi musulmi ne. Don sallah yayi kuma miƙa wuyansa ya ga Ubangiji gaba ɗayansa, kuma wannan shine musulunci.
Haka ne.
Na'am.
To a ƙarƙashin nan dai mun ji wanda ya ƙirƙiro addinin Kiristanci shine Bulus.
Na'am.
To a cikin bayanin kamalan akwai wani abin da ka faɗa wanda sau da dama yana ɗaurewa masu sauraro kai.
Na'am.
A ce akwai New Testament da Old Testament ɗin nan.
Eh.
Yaya ne kashe-kashen abin yake?
To abin da suke kira New and Old Testament, wato a cikin Bible kusan kashi biyu ne. A shi Bible na da littattafai guda 66. Wato kamar in ce maka Standard Bible dai, don akwai Bible na Roman Catholic.
To.
Ana kiran shi Roman Catholic Douay version of the Bible. Shi kaɗai yake da littattafai guda 73. Amma dukkanin sauran Bibles littattafansu guda 66 ne. So littattafai 39 na farko su ne ake ce ma Old Testament, wato littattafan da suka shafi Annabi Musa alaihi salam. At-Taura kenan.
To. Oho.
At-Taura kenan.
Na'am.
Wato At-Taura, kasan Annabi Isa alaihi salam da ya zo, ya zo ne domin tabbatar da At-Taura.
Eh.
Bai zo domin ya canza ta ba.
Haka ne.
Qur'ani ya gaya muna haka a cikin sura ta 61 aya ta 6. Wa iz qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'il inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-Taurat. Wato yake ce masu bani Isra'ila, ni manzon Allah ne zuwa gare ku, kuma na zo ne domin In tabbatar da, in ƙara gaskatar da abin da yake hannunku na Attaura. Kenan ban zo domin in canza ta ba.
Haka ne.
Ban zo domin in kawo sabon doka ba. Amma na zo in tabbatar da dokar da ke hannunku ta Attaura.
Haka.
Shi yasa suke kiranta Old Testament, dan shi ya zo da New Testament kenan. Wancan ya zama Old Testament.
Na'am.
To wannan bayanin da ya yi na cewa ya zo ba don ya canza wancan ba, amma domin ya tabbatar da shi. Akwai shi a cikin Bible har yanzu. A can cikin littafin Matta Sura ta 5 aya ta 17 zuwa ta 18. Ya ce, "Think not that I come to abolish the law or the prophets. Nay, I do not come to abolish the law or the prophets, but I come to fulfill it." Kada ku yi tsammanin na zo domin in rusa tsohon alkawali, shine dokoki na Annabi Musa. A'a, ban zo domin in rusa su ba ne, amma na zo domin in tabbatar da su. Kuma har sama da ƙasa su wuce, ko ɗigo ɗaya, dot ɗaya kenan, ba zai wuce ba na Attaura sai na tabbatar da shi. Kaga wani Kirista ya buɗe baki ka yi magana ya ce maka ai wannan cikin tsohon alƙawarin da bai taso ba. Don Annabi Isa Yesu Almasihu ya zo ne domin ya tabbatar da Attauran ba don ya canza ta ba.
Ya tabbatar da shi.
Ina fatar ka fahimci ne. To wannan law ko kuma Attaurar ita ake kira Old Testament. Ta fara da bakin Genesis har zuwa Malachi. Littattafai guda 39 kenan. Sannan New Testament ya fara da bakin Matthew zuwa Revelation guda 27 kenan. In ka haɗa su sun zama guda 66. Kaji da aka samu.
Wato dai Old Testament shine Attaura, New Testament kuma shine abin da Annabi Isa ya zo da shi.
Attaura New Injila. Injila kenan.
Eh, wancan abin da ya tabbatar, wannan kuma sabon abin da ya zo da shi.
To bari yi maka ɗan gyara kaɗan. Old Testament shi ya kamata a ce shine Attaura. Sannan New Testament shi ya kamata a ce shine Injila. Na sa wannan kalman shi ya kamata a ce saboda ba su ɗin ba ne a halin yanzu. Amma kila bayani in zai kai mu a can za mu bayanin abin da yasa na ce maka ba Attaura bace kuma ba Injila bace. Eh.
To ƙarƙashin wannan bayani ina ga kaman cikin bayananka kaman ka taɓo ma amsan tambayan da za mu ce shine a gaba.
To Na'am.
Don kamar yadda aka ce addinin Musulunci ba na Larabawa ba ne, gamamme ne.
Na'am.
Christianity ka ai bai samu wannan matsayin ba.
Na'am.
Don na ga kaman ka taɓo wani abu mai kama da haka a baya.
Na yi bayani akan Eh, na
Yawa, shi kaman addini ne wanda aka turo shi zuwa ga Banu Isra'ila kaɗai.
taƙaita shi. Na'am.
To gashi ainihin darasin namu, wanne ne addini na gaskiya? Ga Musulunci an baza, ga Christianity an baza.
Na'am.
Shin kowane mutum yana da zaɓi ne yayi wanda ya ga dama? Ko ya ne?
To, a daga bayan da muka gabatar ina ganin mai saurare wanda yake tafiya tare da mu shi kan shi zai iya gane wanne ne addini na gaskiya. Don misali yanzu idan ka ce a kowane ka bi za ka iya cimma buƙata kenan, za ka shiga gidan aljanna, to sai mu tambaye ka. Wanda mutum ya je makaranta yau, da je wanka makaranta kawai ka nemi ajin da kake buƙata, ka je university kawai. Kana son ka zama injiniya, sai ka samu wani aji kawai na engineering sai ka shiga. Da zuwan ka ka zaɓi ajin da kake buƙata, civil yake buƙata ko electrical engineering ko mechanical, sai ka shiga zauna. Ka fara UG1, dukkanin lecture baya wuce ka. Assessment, assignment an ba da kana yi. An zo wajen test kuma za ka rubuta. Exam za ka rubuta, sai ka zama kai ne the best a cikin ajinku. In an kai assignment ka ba da kai ke cin abun highest points. In an je test kake da highest points. In an zo exam ma haka, dukkanin course ɗin da kai kana cin A. Har ka kare a 400 level duk A kake ci, kowa ya san da ka university kafi kowa ƙoƙari. Sai da aka zo ranar rufe abun nan ba da sakamako a ba da certificate sai ka zo.
To.
Ana ba sauran certificate. Za a baka certificate?
Ko kusa.
Me yasa?
A'a, ba a bi right channel ba.
Saboda baka da rajista.
Ƙwarai kuwa.
Baka da rajista shi sa ba za a baka certificate, ba ka rajista ba, ba a san da kai ba.
Haka ne.
Wato mutanen da ke nan tare da kai sun san ka, an san ga kanan kai dan ajin nan kana participating.
Ƙwarai.
Amma as far as university is concerned ba su san da kai ba don baka rajista ba.
Ƙwarai kuwa.
Ba sunanka a rajistar nasu.
Haka ne.
Saboda haka ba certificate gare ka. To rajistar da za ta kai gidan aljanna kuma ita ce kalmar shahada, sai ka kore duk wani abin bauta ka tabbatar da Allah kawai. Wannan magana nake gaya muku a halin yanzu, da za mu karanta Bible a cikin littafin Yohana Sura ta 17 aya ta 3.
Na'am.
An wa Yesu Almasihu irin wannan tambaya. Aka ce mishi, shin ya kai mana gaci, wace hanya ce za mu bi, menene za mu shiga gidan aljanna?
To.
Sai ya ce musu, "This is the life eternal, that they should know you as the only true God and Jesus Christ whom thou have sent." Sai sun gane kai kaɗai ne Ubangiji, sannan Yesu Almasihu wanda ka aiko. Kenan sai sun imani da la ilaha illallah, Isa Rasulullah.
Mm. Dama ko a zamaninsa haka ne.
To da ko sun dama a zamanin sa haka ne. Da ko sun yi imani da la ilaha illallah ba Isa Rasulullah, ba su zuwa ko ina.
Mm.
To in ko suka imani da Isa shine Allah, to ba kuma magana aljanna gare su.
Mm. Eh, babu.
Don ba su ya ce imani da shi ba.
Ƙwarai.
Laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam.
Mm.
A cikin Qur'ani sura ta 5 aya ta 72.
Mm.
To ba shine maganan ba a taƙaice.
Mm.
A baya yiwuwa ka ce kai zaɓi duk wanda ka biya yi, a'a, za ka bi addinin da yake shine addini.
Haka ne.
Ai duk wani manzon da ya zo, mafi yawa da za ka duba karantar su ta babu, za ka iske wannan annabi in ya wuce zai ishara zuwa waninsa da zai zo baya gare shi.
Mm.
Wannan zai ishara zuwa mai zuwa. Yesu Almasihu ya yi ishara da zuwan wani bayansa.
Na'am.
Sannan kuma ya gaya musu in ya zo su bi shi, kuma zai abiding with them forever.
Mm. Mhm.
In muka zo bayanin za mu kila za mu je ga wannan gaban za mu bayani da yake cewa he will abide with you forever.
Eh.
Ai abiding with you forever, ba mutum ɗaya da aka halitta wanda zai dawo har abada.
Mm.
Kowa zai mutu. Har da Bible ya tabbatar da kowa zai mutu.
Na'am.
Bible ya ce muna it is ordained for a man once to die and after that judgment.
To.
Saboda haka kowa zai mutu ko a according to the Bible.
Mm.
To in kowa zai mutu, ka fahimci ni ko?
Na'am.
Ba wanda aka azama dawwama.
Mm.
Sannan bayan kasancewa ba a zama kowa dawwama ba, duka za a koma inda Ubangiji misali.
Mm. Haka.
Sannan shi Yesu Almasihu ya riga ya gaya ma, ya ba da ishara kan wanda zai zo baya gare shi.
Mm.
Ko ba haka ba? Sannan ya ce he will abide with you forever.
Mm.
To gane ba shi yake nufi ba, yana nufin karantarsuwarsa za ta tabbata cikin ku har abada.
Mhm.
Shi za Qur'ani baya canzuwa.
Mm.
You cannot change it, you cannot edit it, baka revising nashi, baka duk da kai ba za ka, yana nan da yake har abada.
Mm. Mm.
Kuma yana daidai da mutanen da suka wuce a da, da mutanen yanzu, kuma da waɗanda za su zo nan gaba.
Mm. Haka ne.
Ba za a iya samun canji gare shi ba. Kuma ba a samun saɓani a cikin shi.
Mm.
To zai tsaya cikin su har abada.
Na'am.
Kaga matuƙa yana nan.
Mm.
Shine muke cewa Qur'ani is the outstanding evidential miracle of Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina fata ka fahimce ni.
Mm, mm, mm.
To amma in ka duba Bible, tunda shi Qur'ani Allah ya alƙawarin tsara abin shi.
Mm.
Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun.
Mm. Hafizu.
Allah ya ce muka saukar da Alƙur'ani, shine an buton sa Alƙur'ani, kuma mu za mu tsare shi.
Mm.
La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi. To tunda Allah ya alƙawarin tsare shi a cikin Alƙur'ani sura ta 15 aya 9, sannan ya ce ba wani ya sasa san batu wanda zai shigo cikinsa ko magana za su shigo cikinsa na ɓatanci ko wani abu wanda zai ɓata shi a cikin Ƙur'anin sura ta 22 ta 21.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
To Allah ya alƙawarin kare abinsa. Kamar yadda shi Bible ɗin nan Allah bai yi alƙawarin kare shi ba, ne a tare da Injila.
Haka.
Sai ce bi mastufizu alaihi min kitabillah wa kanu alaihi shuhada.
Mm. Haka ne.
Saboda haka malaman su ne aka ɗaura wa kariyansa, kuma ba za su iya kariyansa ba.
Mm. Haka ne.
Shi yasa aka samu maganganu suna shigowa, ana canza shi kullum, ana revising nashi, ana editing nashi, ana neman shawarwarin mutane domin ƙara gyaran shi.
Haka ne. Haka ne. Mm.
In muka zo bayanin zaka ji irin shawarar da ake nema domin gyaran Bible ɗin shi kanshi.
Na'am. Na'am. To Allah shiga gafarta malam, me ya kawo waɗannan abubuwa?
Na'am.
Ga dai ayoyi daga Bible ɗin kake karantawa.
Na'am.
Shin su karatun su bai je gurin ba ne? Ko kuma wata son zuciya ko cimma wata manufa da buri na rayuwa ne kaɗai suka makance daga gare su?
To mafi yawa su manyan sun san gaskiyan take.
Na'am.
Sun sani.
To.
Shi yasa na ce maka, wato in zaka tuna a bayanin da muka yi na ma'anar Kiristanci wanda Alfred Garvey ya ba da wancan lokacin da muka yi wancan bayani a wancan, mu yi maganan ya ce addinin nan is ethical.
Eh, eh. Mm.
Ethical in the sense that yana nufin wato duk abin da ake na bauta da ayyuka ba ana yi don cimma wani gurin rayuwar duniya ba, amma saboda pleasure na Allah, cimma dan Ubangiji.
Eh, eh, eh. Eh, haka ne. Haka ne.
Sai na ce Kiristocin su tambi kawunan, sun sani.
Mm.
Duk wanda yake zuwa coci ya sa abin da yake kiran Lahadi na offering. Wa yake tarawa wannan?
Mm.
Da kaina na ji Reverend Phillips Onya yana magana, wanda zaka iske bishop ne, gashi ya pastor ne, gashi da jet nashi na kanshi. Ina pastor ya samu jet misali? Zaka iske gashi nan ina ta tuna irin abubuwan da suke gudana, ya zama kamar wani abin nan business venture ne wanda ake tara mutane kuɗi.
Eh. Haka ne.
Sannan ni karan kaina an taɓa gayyata na, wani ya taɓa gayyata na in zo in zama kirista, za su bani coci, zan yi kuɗi.
Eh. Mm. Ye?
To kaga in ba harkan maganan business venture, me ya kawo ka zo ka zama kaza a baka kaza, za ka yi kuɗi?
Eh, haka ne.
Ina fata ka fahimci ni.
Eh, sosai sosai.
To su wayanda suke mabiya din mafi yawa ba su sani ba, saboda programming nasu ake yi a coci.
Mm. Eh. Mhm.
Yanzu za mu duba yanzu a watan Ramadana lokacin da muke azumi mu musulmi, za ka iske ko ina ka je masallatayya ana karanta Alƙur'ani, ana fassara mana shi da farko ko har ƙarshe.
Mm.
To da ko za a wa Kirista tafsirin Bible ɗinsa a riƙa karanta masa farko har ƙarshe, zai musulunta.
Na'am. To.
A riƙa karanta masa ana masa bayanin ma'anansa, to zai musulunta.
Eh, eh.
To amma mu kullum kowane azumi za ga ana mana bayanin Qur'ani, ana fassara muna, ana karanta, ana fassarawa, muna sanin ma'anin Alƙur'ani.
Mm, mm.
To su kuma they are programmed.
Eh. Eh.
In za a program za ka zo ranar Lahadi mai zuwa, za a ce ayan kaza za a karanta. To shi za ka je ka yi karantawa, in ka zo shi za a bayani akan shi.
Mm. Wannan sai ta tunasar da ni tambayan da nake so in yi a daidai wannan gaɓan.
Na'am.
Wato irin waɗannan ayoyi wanda suke ƙarara a filin nan, in sun zo tawili ake yi ne ko tsallake su?
Na'am. Eto mafi yawa sai dai a samu tawilin da aka danganta su da wani abu, aka jaye hankalinsu ga ma'anan abu.
Eh, ai wani murɗaɗɗen fasara kawai sai a wuce.
Ƙwarai da gaske. In ma har an kai, don da a ce karanta shi ake yi gaba ɗaya a biyu a wuce, abu ba ka fahimta.
Na'am.
Amma za a gaya ma karanta sura kaza aya kaza, shi za a karanta a sati mai zuwa.
Na'am.
Kuma shikenan ba za a tai da kai zuwa irin wayannan wuraren ba.
Eh. To.
Sannan watan ba in kai za a ce maka is a mystery, ba don da sai ganin kamar lokaci ba da na baka misalin abin da ya faru.
Eh. A lalle ko lokacin yayi, amma darasin ba shi kenan ba.
Na'am to.
Don muna da wasu darussan a gaba insha Allahu da su faɗo ciki.
To alhamdulillah. To insha Allah.
A masu kallo da sauraro, wannan karo ma a nan damu da sa'aya domin abokin tafiyan namu yayi shine lokaci. Kuma abubuwan faɗa dai ba su ƙare ba. Amma sai mu ce ku biyo mu insha Allahu subhanahu wa ta'ala a darasi na gaba, a kuma wani darasin na daban. A nan a madadin shi Malam Shehu Usman Abubakar da ni Abubakar Muhammad Rariya da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم، وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون.